Chairman na NATO na ƙaramar hukumar Nasarawa a Yankaba Motor Park, kuma social welfare na NATO na jihar Kano.
Ranka ya daɗe, kamar ka kai tsawon wani lokaci kana wannan shugabanci?
Eh, alhamdulillah, wannan shugabanci nawa da nake yi, aƙalla zan iya kai shi, ai ka kashe ma, zai iya kai shekara 14.
To ya ake ganin yanayin abubuwa, musamman da kai ɗau lokaci a wannan shugabanci tsawon shekara da shekaru? Shin wane irin ci gaba kake ganin wannan shugabanci naka ya kawo ƙarƙashin wannan ƙungiya?
Alhamdulillahi, wannan ƙungiya mai suna Asama, wato Nigerian Association of Road Transport Owners, ta kawo ci gaba ƙwarai da gaske a wannan yanki. Kuma kusan ni renon ƙungiyar ma aka ban tsawon wa'annan shekarun. Dan da babu ita, ya zama mun samar da ita da ni da wasu 'yan mutane tsiraru. Kasancewar yanki ne wanda ya shafi yara marasa aikin yi, kuma alhamdulillahi zuwanmu ya kawo ci gaba ƙwarai da gaske.
Akwai wasu ƙudurori da kake ganin nan gaba za ka iya ƙaddamarwa a tashar wajen gyara ta ko kuma wasu abubuwan ci gaba ta hanyar zamanantar da wasu abubuwa?
A to, alhamdulillah, ai mun zamanantar da ita harkar ai. Kar ki manta, da an aka ce ma ɗan tasha, da a Hausance gani ake wani abu ne kai ko abun kunya ko kuma wani abu na an ƙasƙantar da kai. To yanzu ko sai ya zama cewar neman mu ake ma na mu ɗauki yara don su zo su yi aiki a tashar. Saboda ba zan manta ba, mu muna yankin Sauna, amma nan tashar ta fi ƙarfinmu na mu zo mu yi aiki a ɓangaren harkar transport. Mu da motocinmu ma ba a bari mu yi, saboda muna da motoci na zamani a lokacin da muka buƙaci na mu shigo ɗin. Kuma duk yaro da zai aiki a nan tashar, matashi wanda zai aiki don ya nemi wani rufin asirinsa, a da baka isa ka zo nan kai ba, sai shigowar wannan ƙungiyar ta NATO a cikin tashar. Yau alhamdulillah zan yi alfahari da wannan abun, na kawo wani ci gaba a wannan yankin wanda da akwai yara da ba su da aiki sai sai da miyagun ƙwayoyi da harkar da bata dace ba dai. Wanda irin wannan muka nuna mu kuma ba ma ƙyamarsu, muna son su. Saboda daga ƙannenmu sai yayinmu a cikin sabgar. Kaga ko ba za ka so mutanen yankinku a ce suna cikin wata gurɓatacciyar rayuwa ba. To alhamdulillahi, zuwan mu Allah ya kawo ci gaban, mara aikin yin ma yayi aiki, mai wani gurɓataccen aiki mun ce ya bari ya zo ya karɓi wannan harkar, kuma alhamdulillah sun karɓa. Ana yi irin abubuwan da suke faruwa a baya munana, yanzu alhamdulillah mu nan dai ɓangaren gaskiyar lamari alhamdulillah za mu ce.
A ita wannan tasha kamar kuna sufuri wurare kamar ina da ina?
To muna harkar sufuri abinda ya shafi ɓangaren Jigawa, Yobe, Kaduna, Abuja.
To ya kuke fama da matsalar
Nijar? Na ɗan taƙaita maki, sai in ce daga nan har Nijar mu ne, tunda mukan yi lodi zuwa Maini, Difa. Ma mun tsinci kanmu a halin, me zan ce, dangane da abin da ya shafi tsadar rayuwa ta ɓangaren abin da ya shafi harkar mai. Ka san shi mai harkar transport ba abin da yake dugunzuma shi ko ya ɗan tare masa wani abu sai harkar mai. Harkar man nan ta kai mu gacin wani lokacin ma mota matuƙar ya zama cewar akwai wani ragi ko akwai abin da ya shafi ba yadda za ka yi a harkar. Kin san duk wanda ya ɗebo ka taho daga Lagos ɗinka ko kuma Allah ya kama wani ibtila'i za ka tafi garinku ko gashi nan dai su yi zuba su waye, kullum an ɗebo mu ake kamowa, ba yadda za mu yi. Dole muke runguma mu ɗiba mu kai ku garinku. Wasu marasa lafiya ne, wani accident aka yi a hanyoyi na su Lagos ko na Port Harcourt ko na kaza, in dai an kawo nan gun aka kawo ƙungiya, to ba ta bari.
Da yadda za ka mu kai garin ku, muna yin bakin ƙoƙari.
To, duba da tsadar shi kansa man fetur ɗin, wanda shi za a iya cewa ummul aba'isin da zai sa harkar sufuri ita ma ta ƙara kuɗi. Ga shi kuma an yi hidimar sallah, ta yadda za ka gani wanda ba a garin yake ba ya tafi garinsu da dai kamar abubuwan da ka ba da misalai da su. To, ya za ka kwatanta yanayin zirga-zirgar al'umma? Shin an samu fitowar an yi?
Gaskiya ba a fito ba. Ba a fito yadda ya kamata ba. Kusan in ka zo ma ba za ka ce sallah ake ba.
Idan aka kwatanta da
Da da, in aka kwatanta da da, za ka kai ba za ka ce lokacin sallah ba ne.
A ƙaramar sallah an yi hada-hada sosai?
In gaskiya an yi, tafi wannan. Eh.
To, wane irin matsaloli ne ya kuke ganin za a yi a shawarce?
A shawarce shine za mu roƙi gwamnati in ta shiga ta fita ta ga cewar man fetur an samu sauƙinsa fiye da wannan lokaci. Muna roƙo.
A ɓangaren ita kanta tasha ɗin, akwai wasu ƙalubale da kuke fuskanta ko na hanyoyin ruwanku da dai sauran abubuwa da dama?
Eh, abin da muke fuskanta.
Kamar za ka ga wasu tashoshin in aka damuna ta ma ba sa shigowa.
To, tamu tana shigowa, amma dai tana da matsaloli na hanyar ruwa, na drainage, da abin da ya shafi wani ciko-ciko, ciko guraren da suka yi ramuka. Muke roƙon ƙaramar hukuma ko state government da ta tallafa mana da ciko a tashoshin motoci, kuma kusan in gaya miki ba tashar 'Yan Kaba kaɗai ba ce, duk tashoshin da suke jihar Kano.
Yaya kuke yi wajen tabbatar da ingancin shi kansa direban da zai tuƙa mota zuwa wani gari da kuma abun hawan nasa, lafiyar motarsa?
Da lafiyar motarsa, alhamdulillah, kin san ƙungiyoyi ne, kowace ƙungiya in za ka zo rijista za ka yi ita. Mu kuma ba za mu yi maka rijista ba a NATO, muna da VIO da ke duba lafiyar motar ka tukuna. A tabbatar tayoyinka lafiya lau suke. In aka duba aka ga tayoyin mota lafiya lau suke, sauran muƙarraban da ya kamata a tambaye ka akan tambaye ka. Mu tabbatar da lafiyarsa sannan mu yi ma rijista.
Akwai wani tsari da kuke yi ne kamar a ce na yin bita zuwa kamar daga wani lokaci zuwa wani lokaci na ƙara wa direbobi training, musamman harkokin gudun wuce sa'a da ake a kan titi?
Muna yi. Muna yi. Especially kamar irin ƙarshen shekara ma in ya zo, kuma mukan yi tarurruka daban-daban don faɗakar da direbobi dangane da abin da ya shafi gudu ko rashin duba lafiyar mota ko shi kansa direban lafiyarsa ma tukun ta idonsa. Mukan gayyato jami'an lafiya su duba idanuwan direbobinmu don yadda za a tabbatar mana da lafiyarsa, kada ya je ya riƙa ɗaukar al'umma ana zuwa ana abin da bai, za a samu matsala ta rashin gani ko ta rashin lafiyar ido.
A ɓangaren tsaro, idan muka koma ga ɓangaren tsaro, ya kuke yi, wane matakai kuke bi don ganin an daƙile ɓata gari, ko kuma akwai saƙonni da zaka ga ana turawa, ya ake wajen tabbatar da cewa wannan saƙon ba wasu kaya ne na laifi ba?
Alhamdulillahi, mun wa Allah godiya. Ko a lokacin da aka fara samun ɗan rashin tsaro a jihar Kano a baya, tashar 'Yan Kaba tana ɗaya daga cikin tashoshin da suka ba da gudunmawa gurin tsayawa na a tantance wanda za a ɗauka da kuma kayan da aka kawo don fita da shi daga jihar Kano ko shigo da shi daga jihar Kano. Mun sai abubuwan da ya dace dangane da harkar security, wanda da babu ofis ɗin vigilante a wannan tasha, muka samar da shi, wanda ƙungiyar NATO ma ita ta ɗauki nauyin ofis ɗin ta kama take biya tsawon shekaru kusan 8 tana biya don kare lafiyar al'umma da rayukan al'umma da kuma dukiyoyinsu.
Wane kira za ka yi ko kuma jan hankali ga matasa masu kamar zaman kashe wando, duba da yadda ga sana'o'i nan aka duba duk direbobin nan naku yawanci kaso mafi yawa matasa ne? Wane kira za a yi ga matasa ko jan hankali?
To, jan hankali da zan yi ga matasa shine, wanda ba shi da sana'a ya taho ya zo ya sana'a, kuma muna kiransa ma mu mu zo mu ba shi sana'a aiki.
Yauwa. Wane fatan alkhairi ne da kai ga shi kwamishinan kansa sufuri da kuma ita kanta gwamnatin jihar Kano a wannan shekaru 3 da ya cika?
To, alhamdulillahi, abu na farko, kwamishina na sufuri roƙo zan yi da shi Na ya duba ta tsanaki a ɓangaren abin da ya shafi harkar transport, domin mu mutane ne da muka fi kusan kowa yawa a sauran organization da suke a jihar Kano, wanda yawan ƙungiyoyin transport babu wasu ƙungiyoyi da suka kai mu yawa. Na a duba na yadda za a kalle mu da idanun rahama kamar yadda gwamnatocin baya suka yi na tallafa wa ƙungiyoyin transport. Muna kira kuma muna mai girma gwamnan jihar Kano fatan alkhairi na wannan cika shekara 3 akan karagar mulki. Ubangiji Allah ya sa ya yi takwas. Ayyukan da ya ɗauko na alkhairai a jihar Kano da muke ta gani kwalkwal, ana ta kwalkwal ko ina, to Allah ya bashi ikon ida su ya ɗora kuwa dan alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To menene saƙonka na ƙarshe a cikin wannan shekara?
To saƙo na ƙarshe ina wa 'yan uwa fatan alkhairi da fatan Ubangiji Allah ya sa mu ga ƙarshen wannan shekarar lafiya, kai da wasu shekarun ma ya amin.
Wai ka ce wani.